G-Fresh, me yake damun kwakwalwarka ne? Kana da mental problem ne? Ka tafi asibiti a je a duba maka.
Murja, ki ban mu da shi. Murja, ki daina kula shi. Murja, ki ban mu da shi. Wannan mutumin mu ya taba, ya taba AB, mun yi shiru lokacin, mun ƙyale shi. Yanzu ya dana ta bobotu. To ƙarya ne wallahi.
Kawai kai dan hasada ne kai, kowa san ka, kai dan hasada ne kai G-Fresh, saboda ba ruwanka da Murja, ba ruwanka da Fofotu. Na gaya ma, in wani kama ya ƙyale ka, wallahi tallahi wani ba zai ƙyale ka ba, saboda kai baka da lissafi.
To, alhamdulillah, mun je masallaci mun dawo. G-Fresh Alamin. Aha, alhamdulillah, ni fa ba zan zage ki ba, ko me zaki ce.
Kai G-Fresh, me yake damun kwakwalwarka ne? Kana da mental problem ne? Ka tafi asibiti a je a duba maka. Kai baka iya ɓoye hasadarka a cikin zuciya, duk wanda ya fito sai ka fito ka nuna hasadarka kuru-kuru. Kai ana neman suna wai ta dole ne, ba sai Allah ya ba mutum ba. Haka fa kwanakin nan bai daɗe ba ka saka DJ AB a gaba, kai mai zagin tsaman nama. Ni daman tun daga nan nake jin haushin ka. Kai kowa bai iya ba a cikin rayuwarka ta duniya, shine yanzu zaka gangaro kanmu wai yaga yaga men ko wani abu. Kowa ya san cewa Murja comedian ce. Na yi wannan waƙar ta yaga yaga men ne just for raha, kuma ma ba da niyyar waƙa muka yi ba, kawai mun yi ta ne shirman mu dan mutane a ci dariya ko kaza, ba an yi ta ba ne serious music. Yanzu shine ka fito kan Popotu kana cewa Popotu kaza kaza. Wai ku me yasa dan Allah kai ba za ka iya ɓoye hasadarka a cikin rayuwa? Wai kai dan iya ne ji kake ka kowa iyawa? Na tsani mutum mai alfahari. Na rantse da Allah, da waƙar ka gwara goruba, billahi lazi marau marau wannan gyaɗa. Idan ba gwara in ta jin ɓara gyaɗa yarin ya ɓara gyaɗa da in saurari waƙar ka. Amma ka fito wannan ka ce kaza, ba a yi wa suna dole. Idan zaka ɗaukaka, Allah zai ɗaukaka ka, ba sai aka fike a stardom ɗin wani ko kaza ba. Ka fito kai ta cece ku ce akan mutane, kowanne idan ya zo sai kai mai zagin tsaman nama, ka ce baka iya ba. To wai kai ina ka je a waƙa? Kai waye san ka? Wa yake ta kai? Me kake cewa a waƙa in banda ihun harigido da fasa lasifika ko wani abu? Shine zaka fito da hasadar ka a fili wai yaga yaga. To idan kana ganin wasan zai yi, mu zuba daga ni. Wallahi tallahi ka daɗe kana ban haushi saboda shegen alfaharinka. Duk tsami tusa tsami gaye madarar bola, zaka fito kana yi wa mutane wani gangangan da kai, abu babu lissafi, babu kyan fasali, babu kyan gani. Tun akan DJ AB da ka ce bai iya ba, ka dinka nuna alfahari, kana kaza kana kaza, kai waye, kai waye, who are you? Fuck you ma like you. Zaka fito kana yi wa mutane irin wannan abin, kai kowa ya fito bai iya ba. Haba mana, dan Allah dan Annabi, mu dinga kai zuciya nesa, muna ɓoye hasadan mu. Amma ka fito hasada a fili, kai duk wanda ya fito, har Umar M Sharif ka ce bai iya waƙa ba. Kai yanzu in banda ganganci ma irin naka, zaka haɗa kanka da Umar M Sharif ko wani abu? Sai tsinan nan alfahari ba, yanda ka san tanki haka kwakwalwarsa take, bai iya komai ba. Amma ka fito kana ciwo mutane mutunci, wai wani yaga yaga min, na yayyaga mata ko baka ji ba, zaka fito kana cewa wani yaga yaga min. To wallahi tallahi ba sa ni idan ka ce zaka yi da ni wasan ba zai maka daɗi ba. Ka kawai ka fito social media ka zo kana magana wani in kaza kaza, ba a neman suna a dole. Kuma kai yanzu ko stardom din naka ya zo ma, haushin ka ake ji, saboda stardom ne da ka fara shi da alfahari na cewar kai ka fi kowa iya. Kuma duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne ba, wallahi bola ma ta fi shi. Ka bari mutane su furta. Kai kowa, duk mawaƙin da ya fito kai bai iya waƙa ba a gurin ka, zaka fito kana yi wa mutane magana. Wai kai baka san cewa kowa yana kallon ka ba, ya san me kake yi ko wani abu? Karfa ake kallon ka ya fara takarda, shine an ɗaga ma kafa kai ta ciwo mutane mutunci, wai kai kaza kaza kaza, ga kanan zubin wani laku laku da kai. To billahi lazi babu ruwanka da yaga yaga men ita. Yaga yaga men ma akwai next episode. Zaka zo kana cewa wani yaga yaga, kowa ya san yaga ba wani serious music ba ne, kawai just for aka yi shi. Zaka fito da wani tsamin bakin ka kawai baka tafe, zaka zo kana yi wa mutane shirme. Fuck you.
Ko me zaki ce, na rantse miki da Allah ba zan zage ki ba, amma in ke kin kai, ba kina magana wai kina da wata mota, wa yake magana wani mota? Mota na gaya miki, na yi mota ɗai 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 har kala huɗu. In ke kin kai, ke kin kai, ke celebrity ce, ki gaya min sana'ar ki. Na san kina da wani kuturin boutique, bai fi riguna guda 10 ba, rigunan mata. Yauwa, wannan ke ma kin san ba shi yake baki kuɗi ba. Ki gaya mana ke cikakkiyar sana'a ki. Sannan kuma ni iya ina saloons, ina da ɗaya, biyu har uku, kin gane? Kuma salon ɗina guda ɗaya sai ya sai boutique ɗinki wallahi azim guda biyu ko guda uku. Kin ji maganan gaskiya. Amma kai gaba ɗaya ma in kin kai, kawai ki min presenting ɗin takaddun ƙasa. Me nake nufi da takaddun ƙasa? Takaddun gidanki da kika gina, ko wani kantamemen filinki a wani GRA kike da fili. Ni shine abin da zaki burge ni, saboda ni duk sanda ina upcoming na mota, kin gane? Wani mota na wuce da sanin mota, wallahi na wuce da sanin mota. Kuma ni na gode Allah, ni ba zan zage ki ba, ba zan zage ki ba, saboda ni zan zama ke kenan. Kuma na gode Allah da akan sana'a ta kika zage ni, kika ce wai ina siyowa 500. In ban da ma bagi dajiya ce ke kai. In ba ku wani labari, na rantse muku da Allah, sanda nake kai album ɗina nake marketing a Port Harcourt, akwai sanda naje da album ɗina na Forget Your Enemies katan biyar, na sauka a wata area, sunan area Artillery.
Na zauna a wani hotel. Before you know, na haɗu da abokanai, na haɗu da 'yan mata. Before you know, mun fara mingling tare. Before you know, album ɗin nan da na je da shi, katan biyar, guda pieces guda 5,000 ne a ciki. Sai da na haɗa 4,116,000 da wannan album ɗin katan biyar. So ni ba sa'an ki ba ne, kuma na gode Allah. Kuma in ma kin ce wai ina sai da album ɗina wai 500, wai ko ina wai ina bin ki da gudu, in ba sharri ba ya za ya maki ce? To ai ni dan baki album ɗina 500, gwanda in baki kyauta. Akwai wanda suke nake ba su kyauta normal, akwai wanda nake ba su kyauta. Kuma ni ba fito da album ɗina nake ba a Yahuza, a ni a matsayina na ambassador a Yahuza, na mai tallata wannan ɗin Yahuza, kin gane? Kuma Yahuza nace uncle ɗina ne. Ni a matsayina bana ma fito da album ɗin. Wani lokacin a cikin office nake ajiye album ɗin, sai na ga wankan kama ya mun, ko da ban san ka ba. Na san dole ba kowa ne ya san ni ba, dole akwai wanda bai san ni ba, dole kuma akwai wanda in ya ganni zai ce, "Ah, ya ga waƙa ta kaza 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 kaza." Before you know, sai ki ga wata 20,000, 5,000, 3,000, kai ko 500 ɗin ce ma a bar shi. Na sai da album ɗina 500, ₦60 na buga shi, ₦60 na buga shi. In na sayar 500, har yanzu Dangote yana bin riban ₦10 10, ₦30 30, naira kaza kaza. So ni dan na bin riba wajen 400 da wani abu, ki ga laifi na? Ke ba gidajiya ce ta nan, baki wannan ba. Kuma a Yahuza daɗewa duniya ne na awa 2. Kuma I'm dealing with only my fans nake siyo da waƙa ta fa. Na gaya miki zai mutum 100 sai su wuce ban kula su ba.
So many things, so many things. Yana ci bitch man. Ashe da Turawa muke yin abun ba mu sani ba. What are you thing? Fuck you, fuck you, bitch. You are got a bitch man. Bitch, fuck you. Ai ban san bature ba ne, da tun jiya zan fara bin sa da turanci. Dan turancin nan na ni ma in bi duk in zage shi a cikin turanci. Ashe bature ne. How are you, nonsense? You gotta fuck you, illiterate idiot. Fuck you, get ahead, get out from here, man. You are very stupid and illiterate. Kan mage ya waye, yanzu an samu daman da za a zo a yi magana da Murja. An manta sanda ake bi na a cikin mota a Yahuza, ana dan Allah dan alka na biki karɓi plate din fim. Idan baka manta ba, faran mota 250, Murjanatu Ibrahim ce a cikin ta. Kullun nan kake zuwa ka miƙo min kasa, wani lokacin in karɓa, wani lokacin in ki karɓa, in baka 500. To wannan kuma an san hali ne na yau, ba za a yi maka gori ko a cikin sa ba. Shi yasa ban maka gori tun akan sa tun jiya ba. Amma da kace kana da yan kwalta da sauransu da za su fito su yi magana a kaina, shi yasa na fito na ja maka wannan maganar. Ni za ka mayar ƙauye. To don uwarka, don uban mamanka, bari in gaya maka, gaba dake da kai da yan kwaltar taka. Ni Murja na ciyar da kai, kai ka taɓa ciyar da ni? Ka bi ni kana gudu a mota a Yahuza. Idan dai ƙarya, dan Allah dan Annabi ku fito ku yi magana. Ka bi ni a Yahuza kana gudu kana bin mota ta, ina tsayawa ina faka in baka 500, wani lokacin in ce maka sauri nake a bakin Yahuza Suya. A ciki ka haɗa komai yi kake yi a cikin nan gurin. Kai yanzu kai in kana da hankali ma ka rasa wacce zaka tunkara da magana sai da ni. Wai har kana Kano ta California, wai ka ku kuka fara daga gimbal. Na saka gimbal a can gurin, ta gaggano min area command. Ka gane? Zaka zo kana cewa kai ka daga gimbal kaza kaza. Ina wuce ka mi, ina ruwana da gimbal ɗinka? Stupid illiterate ma irin ka, wai ai kai ne zaka zo ka ce wai zaka mai da ni ƙauye. To ni fa ala kulli halin godiyar da nake wa Ubangiji, an san daga inda na fito, shine kawai proudin ɗina. Kowa ya san yar kunya ce ni, gamji da kibar billahi lazi nan gani nan bari sadakin agala. Wai shi mutum ina ne asalin shi? Mun ji a Kano kake, dan Abuja ya zo Kano ya tare, dan Lagos ya zo Kano ya tare, dan ina ne ya zo Kano ya tare. To amma fa ni Murja ga asalin garin mu. Kai daga wata mazhabar ka zo ne da za a yi alfahari da ita bare har a mai da kai? To ai ni ko yanzu alhamdulillah, ko ɗaukar tawa za ka yi, ashe gida za ka mai da ni kunya, tunda kunya gari na ne. Barantana kai baka ishe ni ba da kai da karnukan farautar ka yan kwalta. Ni wallahi in akwai wanda nake wa kallon a jawo mahaukaci, malam ba ɗaya kai ne. Wallahi mahaukaci ake ɗaukaka. Ka tambayi mutane aya ake ɗaukaka, a mahaukaci ake ɗaukaka. Wai mutumin da yake bi na a mota, ina kamar zan ture shi, in tsaya ina bashi 500 kuɗin plate, wani lokacin kuma in hankaɗe shi, wani lokacin in bashi kyauta a Yahuza Suya, faran mota 250. Ni ce nan har shi ne kake da bakin magana a kaina ko? To zaka taro mace inda ba za ka iya da ita ba. Billahi lazi ka kiyaye kanka. Kai ta ko ina an sallaban ka kai. To kai da karuwai kake alfahari za su fito su tare maka. To ni kuma da mutane na kirki nake alfahari. Mu zuba mu gani.
Ki ban mu da shi. Wannan mutumin mu ya taba, ya taba AB, mun yi shiru lokacin mun ƙyale shi. Yanzu ya da yana taɓa bobotu. To ƙarya ne wallahi. Allah mai kun fallas baka isa ba wallahi. Allah kana yawo da kun fallas kana cewa kai ba Kano ne. Ina jin ka ce an ga gargar mai Kanawa California, nake jin ka gama bata min rai. Aban mu da shi, aban mu da shi, aban mu da shi, Murja.
Kawai kai dan hasada ne kai, kowa san ka kai dan hasada ne kai, G Fresh, saboda ba ruwanka da Murja, ba ruwanka da Fofotu. Na gaya ma, in wani gama ya ƙyale ka, wallahi tallahi wani ba zai ƙyale ka ba, saboda kai baka da lissafi.
Burin ka hassada ka sa a gaba, kai kullum mahassadi kai, allazi hassada ne kai, saboda baka da hankali, baka da lissafi, G Fresh.
Mana to ai shi yanzu bai sani ba, ya rufe kanshi ne, ya rufe kanshi. Wa'inda suke taimaka mai suke bashi, wasu fa ba dan Allah ma suke siyan plate din nashi ba, kawai saboda ya dan samu kuɗi ne, eh, ya dan samu na canja riga. Amma har yau har gobe rigunan da yake sa zaki gansu gwanjo ne.
Za ki kalle ni to ba ma ke ba, duk ɗan kutumar durin uwar da ya ƙara min text ya ce da ni wai budurwar G Fresh ko wani abu, sai na toshe wa uwarsa masara a cikin gutsu dan gindin uwarki. In kin yi zuciya ki goge lamba ta ko kuma ki sa a kashe ni dan gutsun uwarki. Ki ƙara ce min budurwar G Fresh, Allah ya tsine miki albarka ke da G Fresh ɗin, matsiyaciya mai ya tsinanniya karuwa. Ni idan kana so ka burge ni, ai wannan shagon naka kai fatali da kayan shagon duk ka zuzzubar da su ko ka kona su, tunda wannan gillin ai ita ce ta buɗe maka shagon, ka gane? Sai ka zuba. Kuma wannan dan daudin shi ya kawarcin gillin ta samo wannan kuɗin aka buɗe maka shago, sai ka je kai fatali da kayan shagon ga baki ɗaya. A shine na tabbatar kai cikakken namiji ne mai zuciya. Amma kana zaune a cikin shagon da karuwar ta buɗe maka ta baka abinci, kuma ka zo kana wani firawun kana magana a kanta, ai a banza kake yi man gare. Kuma ka kiyayi ran da 'yan social media za su gano cewa da kai nake, su ɗauko hotunan ka su raba, domin ni daraja ta ta wuce in zauna ma in saka hoton ka ko wani abu. Amma na san in dai social media ne ba na jin su, wallahi za su gano su ɗauki hoton ka su raba ka a wani page ɗin. Na rantse da Allah ba dai a page ɗina ba. Ka kiyayi ran da za a gano ka ƙururu, duniya ta san wane ne kai, a fito da kai a kafe hoton ka, ka tashi a aiki wallahi ba ka yi, in gaya ma. Sannan kuma suturar da kake sawa ka je ita wajen watan tsohuwar rubabbiyar karuwar gillin kilaki tasino garage, ba mu nan ba mu can, kayan su ma ka daina sa su, ka ɗauka duk ka rabar da su. Ai duk ita ta baka, ita ta yi ma sutura, har za ka je gurin wata gillin kuma kana zagin ta, ai ƙarya kake. Ai idan kana so ka burge, kamar yadda ka ce ita wannan karuwa ce kaza, kawarcin ta ake yi a bata kuɗi ko wani abu, sai ka je ka samu yarinya home girl, latest ajebotas, yar makaranta, yar secondary, yar ta hafiz, mai zuwa ta hafiz da rana da daddare, shine za ta ji ciwo. Amma ka je ka ebo kilaki kuna yawo yu nan ku ne hotel yu, kuma ka ce wai za ka kular da ita, ashe bata cika karuwa ba ma da kake faɗa, ashe karamar gilli ce. Har in dai za ta damu dan ka ebo wata kashe gardi, domin kashe gardi ce wannan, ko ina ya riɓe ya zo zaye, me za a ci a nan gurin? Ko ina di ya riɓe. To ta yaya za a yi ka kular da ita? Ai idan za ka kular da ita, ka je ka ebo cikakkiyar mace mai lafiya wanda 8 wacce take jin ƙarfi a jikinta. Amma za ka je ka ebo wata matacciya kuma ka zo kana cewa wani wai karuwa karuwa kaza. Ai idan ka tabbatar da cewa karuwa ce ma, ba za ka zauna kana magana akan ta ba, ba za ka zauna kana ɓata lokaci akai ba har kana gulmata. Kaga kenan still har yanzu kana buƙatar ta ko wani abu. Wanda kuma a yanzu mu da muke tare da ita, idan ta ce za ta kula ko wani abu, wallahi sai ta ci uwarta, ba ta yi, sai dai kar ta shigo area wallahi. Kuma mata ku je ku ta yi, in dai wannan abun kuna ganin mafita ne a gare ku, ku je ku ta yi da mutuncin ku da komai. Ku dinga ɗauko ƙananan yara kuna rayuwa da su, sai bayan kun fita su dinga ci muku mutunci, suna karuwai ne, kun ɗauke su shiga momi ko wani abu. Ku je ku ta yi, kada Allah ya sa ku daina. Ai ga irin ta nan, ga abin da yake janyo muku daga ƙarshe. Ku gani kuke burgewa ce, wayewa ne, ku ɗauko namiji saurayi ku ringa tafiya da shi kuna yawo, ku sai mai kaya, ku yi mai komai, ku kuna ganin kun cinye. Alhalin idan ya tafi bayan idon ku zagin cin mutunci yake muku. Ba za ku nemi daidai da ku sa'an ku ba wanda za ku daka ku ba da ruwa, sai dai ku dinga ɗaukula ƙannan ku nonsense.